Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. A ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu ta kasance tana kawo muku wato fina-finai waɗanda suka danganci ɓangaren technology wanda muke kawo su a harshen Hausa. So a yau bidiyon mu na yau mun kawo muku yadda za ku je ku cire wa bidiyon ku copyright, wato misali muna nufin yadda za ku ba wa mutane damar ɗaukar bidiyon ku su je su ɗora shi akan channel ɗinsu, wato ko ba komai dai wannan kun yi sadakatul jari'at kenan. So wannan a taƙaice dai kamar dukkan mutumin da ya bar bidiyon sa a Creative Commons, so wannan bidiyo ne fa wanda ya riga ya bada permission ɗin cewar kowa ma zai iya amfani da shi, kuma kowa zai iya ɗauka shi ma ya je ya ɗan ci abinci da shi. So sai ka ga cewar wasu suna duba su ga cewar ta yaya za su je ma su sanya wa bidiyon su wannan damar ta yadda kowa ma zai iya ɗaukar wannan shi bidiyon nasu, ko kuma ƙarshen ta kana so bidiyon ka ya faɗaɗa, ko kuma mutane da yawa suna so su yi amfani da shi, sai ya kasance kuma suna jin tsoron su ɗauka wani abu ne, wata faɗakarwa ce wacce kake so mutane su sa a YouTube channel ɗinsu wanda ike kana so ya yaɗa duniya sosai. So bari ku ji, dukkan bidiyon da aka sanya shi a cikin Creative Commons za ku ga cewar ya fi samun followers da viewers da sauransu. So amma me yanzu misali kamar kana so ka yaɗa wata manufa, ka yi wani bidiyo kana so kowa ya ɗora shi a YouTube ɗinsa ya kalla. So wannan hanya ce mai sauƙi wacce za ka je ka cire shi daga cikin wato shi wannan creative, wanda za ka je ka sa shi a cikin shi wannan Creative Commons. So ta yaya za ka je ka sanya wa bidiyon ka wannan abun? So za ka shiga cikin YouTube Studio ka ne kamar yadda kuke gani. Ok, bari mu kunna datan mu. So bari mu je kai tsaye, sai ka shiga cikin YouTube Studio ka kamar haka. So amma dan Allah, idan wannan shine waɗanda suka ziyarci wannan channel namu ba su danna mana subscribe ba, da Allah su daure su danna mana subscribe domin samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai. So da farko dai zaka shiga cikin content, cikin inda zaka duba ka ga wato dukkan fina-finanka na cikin kan YouTube ɗinka, na kan channel ɗinka, kamar cikin content ɗin nan da kuke gani, wannan zaɓi na biyu bayan dashboard. Ok. So idan ka shiga ciki kamar haka, sai ka zo ka nemi wani bidiyo kake so ka saki a wannan gurin. So kai tsaye yanzu misali bari mu ɗauki wannan bidiyon namu na farko, gashi nan, yadda za ka ɗaga kira da muryarka. Ok, so sai ka danna kan shi kamar haka. So yanzu idan muna so mu ɗora shi akan Creative Commons, kai tsaye sai ka zo ka danna shi akan wannan alamar pencil ɗin nan da kake gani, gashi nan na nan sama. So sai ka danna shi kamar haka. Ok, so idan ya buɗe maka fuska kamar haka, za ka tsaya sai ka duba kan more option ɗin nan, gashi nan option ɗin nan naka na ƙarshe, gashi nan. To sai ka taɓa akan shi kamar haka. Ok, so idan ka danna zai buɗe maka fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka fuska kamar haka, kai tsaye za ka ga cewar ga wasu zaɓuɓɓuka nan ya nuno maka su da dama waɗanda za ka yi amfani da su. So a nan abin da za ka ɗauka shi ne ga shi nan wannan zaɓin na kusa da na ƙarshe wanda za ku ga an ɗan kewaye shi ɗin nan gurin. Ga shi nan inda aka sa standard YouTube license, to shi za ka danna. Idan ka danna a kansa kamar haka, so ga shi nan shi kuma zai nuna maka wannan zaɓin kamar yadda kuke gani. Ga shi nan zai nuna maka standard YouTube license, sannan kuma ga shi nan zai nuna maka wato Creative Commons attribution. So kai tsaye idan kana so sai ka danna shi akan wannan Creative Commons attribution ɗin. So misali yanzu idan ka danna shi kamar haka, so kai tsaye kowa ma zai iya ɗaukar bidiyon ka kuma ya ɗora akan channel ɗinsa, kuma ba tare ma da an sanya masa copyright ba. Ballantana har mutum ya yi tunanin cewar za a zo a sanya masa strike a cikin YouTube channel ɗinsa. Wannan ita ce hanya mai sauƙi wacce za ku je ku sanya. So amma da Allah wannan kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma a manta yadda za ku yi saving ɗin bidiyon, sakamakon kar ku fito ya ƙara gocewa, sai ku danna kan save ɗin nan, gashi nan na nan sama. Ok, to shikenan, gashi nan ya nuna mana yayi saving. Sai ku dawo ku fito dashboard ko ku fita daga cikin YouTube ɗinku gaba ɗaya. Kar ku manta da Allah danna mana subscribe. Mun gode sosai, ku saurare mu kuma a cikin wasu sababbin bidiyoyi da muke kawowa nan gaba kuma.